Masu kallon mu, lale marhaban da sake haɗuwa da mu a cikin shirin Akushi da Rufi. Sunana Fatima Rabi Gwadabe, kuma ni zan gabatar muku da shirin na wannan lokaci tare da bakwar mu Malama Fatima Rabiu Idris, wato Pretty's Kitchen. Malama Fatima, salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu kallon mu, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu abu na farko da zamu fara gabatar muku da shirin ita ce lemon rice. Kuma kafin mu fara haɗa ita wannan lemon rice, wato shinkafa ce da zamu sa mata lemon tsami kenan ko?
Eh, haka ne.
Masha Allah. Kafin mu fara haɗa ita wannan shinkafa ta lemon tsami, bari mu ga abubuwan da ake buƙata idan za a yi ta. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi lemon rice: ana buƙatar shinkafa, sinadarin ɗanɗano, kayan ƙamshi, mai, attaruhu, albasa da kuma lemon tsami. Malama Fatima, ko in ce Malama Takwara, wato yau wani coincidence ne masu kallo, da first name da second name din namu duk irin sunan gaba ɗaya iri ɗaya. Me zan fara baki gurin haɗa ita wannan shinkafa?
Za ki bani mai.
Da mai za a fara?
Eh.
To bismillah, gashi.
Za mu zuba mai a cikin tukunya.
Eh.
Ba da yawa ba. Za ki miƙo min ginger garlic paste.
Wato ni na ga fa girki musamman an ce an fara da su ɗan citta da tafarnuwan nan an sa a mai. Na san cewa zai daɗi yadda ya kamata.
Za mu saka tafarnuwa.
Ita ma ɗanya, an baka da ɗanya za ka iya saka garin su kenan?
Eh, za ka iya amfani da su.
Eh.
Za mu saka attarugu.
Wato bayan an ɗan saka su sun ɗan fara soyuwa kenan ko?
Eh.
Citta da tafarnuwa.
Eh, sai mu saka attarugu. Ba da yawa sosai ba. Ya danganta da yanayin yadda kake son yajin ta.
Masha Allah.
Sai ka ɗan dinga motsa su a hankali. Za ki bani kayan ɗanɗano.
Wato Fatima, ni tun yanzu ƙanshin da ya fara tashi ne a girkin nan. Na san masu kallo.
Yauwa, za mu saka ɗanɗano.
Shinkafar nan. Masha Allah. Bismillah.
Ba da yawa sosai ba shi ma.
Eh, kuma kenan zaka ta kwatanta kamar yanayin adadin shinkafa, yawan shinkafa ka kenan gurin saka kayan ɗanɗanon ka.
Eh, sai ka zuba. Eh. Nan black pepper ne.
Eh.
Za mu sa kaɗan shi ma. Ga cumin za mu sa.
Masha Allah.
Sai mu saka bay leaf ɗinmu.
Waɗannan kayan ƙamshin su kaɗai ake buƙata ko zaka iya saka wasu da idan kana so irin suna maka daɗi a girki?
Eh, za ka iya saka waɗanda kake da su. Ni dai gaskiya na fi amfani da waɗannan ne. Shi yasa.
Eh.
Za a kawo ruwa.
Bismillah.
Za ka rufe ruwan yanzu ya tafasa.
Eh, sannan a zo a ci gaba da yi.
Eh.
Ah, Malama Takwara, ƙanshi yana ta cika mana ciki gaskiya. Na ga alamu na cewa ruwan da muka zuba ya tafasa ko?
Eh, haka ne.
Yanzu sai me za a yi kuma?
Za mu ɗauko shinkafar mu.
Masha Allah. Kuma shinkafa inda muka fara faɗa, kowace irin nau'i kika ce mutum zai iya amfani da ita ko?
Eh, za ka iya amfani da kowacce. Mu dai wannan mun yi amfani da basmati ne.
Eh, amma irin tamu ta gida, ta Hausa, ta gwamnati, duk zaka iya amfani da ita gurin yi.
Eh, za ka iya amfani da ita.
Masha Allah.
Yanzu za mu saka turmeric. Za mu saka shi da ɗan yawa saboda ana so ta ɗan yi kala.
Eh. In baka da shi turmeric zaka iya saka kaman curry. Kin ga shi ma yana bada kala.
Eh, akwai curry mai yellow ɗinnan sosai, za ka iya amfani da shi.
Masha Allah.
Sai ka jujjuya. Sai ka rufe. Shinkafar ka.
Malama Fatima, muna ta cewa mun ce lemon rice, har yanzu ban ga an zuba lemon tsamin ba. Ko sai tukuna ta dahu?
Eh, sai ta kusa dahuwa saura kaɗan sai a saka lemon tsamin.
Eh. Shikenan, mun gama ta kenan.
Eh.
Masha Allah. Malama Fatima, yanzu shinkafar mu ta kai matsayin da za a sa mata lemon tsamin nan?
Eh, yanzu za mu buɗe ta, za mu duba.
Masha Allah.
Yawwa.
Sai mu kawo lemon tsami.
To, gashi guda ɗaya zan baki ko rabi?
Kawo guda.
To, bari dai mu ga tukunna a kai ga teburin ɗanɗano ma dai mu gama za mu kirawo.
Gashi haka yayi.
Masha Allah.
Sai mu ɗan jujjuya ta haka kamar yadda kuka gani.
Eh. Ko ki riƙe ki using towel ɗin can saboda zafin hannu.
Eh. Za mu rufe ta mu ɗan ƙara barinta na 'yan mintuna kaɗan.
Eh. Daga nan za mu iya cewa mun gama ko akwai abin da za mu ɗan ƙara mata?
A'a, ba abin da za mu ƙara. Shi kenan.
Shikenan, sai dai mu haɗu da ita a teburin ɗanɗane.
Eh.
Masha Allah. To masu kallon mu, da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo shirin naku na Akushi da Rufi zai ɗora. Kallon mu, barkan mu da daga hutun takaitaccen lokaci. Idan har yanzu kuka riski shirin, kuna kallon shirin Akushi da Rufi na tashar Arewa 24, inda a kashi na farko na shirin muka gabatar muku da lemon rice. Yanzu kuma abu na gaba da za mu yi ita ce Hawaiian chicken soup. Soup ko sauce ce ne, Fatima, na faɗa daidai?
Eh, soup ne.
Ok, to masha Allah. To masu kallon mu, kafin mu fara ita haɗa wannan sauce ɗin ko soup ɗin dai, kowanne ma daidai ne dai, bari mu ga abubuwan da za a buƙata idan za a yi ta. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi Hawaiian chicken soup: ana buƙatar kaza, abarba, attaruhu, albasa, sinadarin ɗanɗano, kayan ƙamshi, corn flour, brown sugar, zuma, dark soy sauce, koren tattasai, jan tattasai da kuma parsley. To masha Allah. Malama Fatima, me zan fara baki gurin haɗa ita wannan miya ta kaza?
Za ki bani chicken breast.
To, bismillah. Kunna wuta za a yi yanzu ko me?
A'a, marinating za mu fara yi.
A to, in haka ne ai matso nan, dawo. To.
Za mu kawo garlic mu saka. Za mu sa ginger.
Eh.
Sai ɗanɗano.
Masha Allah.
Black pepper za mu saka shi ma.
Masoro kenan shi ma.
Eh. Ga cumin shi ma za mu saka kaɗan. Za mu sa turmeric shi ma kaɗan.
Masha Allah. Sai a jujjuya kenan?
Eh, sai a jujjuya.
Idan kika ce marinating, kin ga yana nufin cewa bayan an saka mishi waɗannan kayan ƙamshin da ɗanɗano, ana buƙatar kenan a bar shi kamar ya tsumu.
Eh. Eh.
Kamar tsawon minti nawa ya kamata a ce an bar shi yayi wannan tsumuwa?
Kamar tsawon minti 30 haka zuwa awa ɗaya.
Eh. Eh, amma dai Fatima, ni in gaya miki gaskiya?
Eh.
Masu kallo, ba zan iya jiran minti 30 ko awa ɗaya ba. Da haka dai tunda dai sun ga yadda misali ake haɗawa, mu za mu ci gaba da sarrafa ne.
Eh.
Yanzu me zan baki?
Za mu sa mai. Za mu sa mai gashi nan kamar cokali ɗaya.
Eh, tunda kin ga kazar tamu daman ba ta da yawa.
Eh.
Kuma da na ga haka sai wata tambaya ta zo min. Kowane nau'i na kaza ɓangare za ka iya amfani da shi, ko kuma a'a akwai ɓangaren da aka cire aka ce shine za ka yi wannan abin da shi?
Eh, gaskiya an fi amfani da chicken breast kamar yadda za mu yi amfani da shi yanzu.
Eh, ƙirjin kaza kenan. Eh, wato ba a son ɗan gurin ƙashi-ƙashi kenan, zalla kawai tsoka ake buƙata.
A'a. Eh, zallar tsoka ake buƙata.
Masha Allah.
Za ki ta jujjuyawa ne har su haɗe sosai. Gashi nan.
Eh.
Yauwa, za mu saka soy sauce kaɗan shi ma.
To, bismillah. In baka da dark soy sauce za ka iya saka light ɗin?
Gaskiya gwara dai ka yi amfani da ko brown food color ce a maimakon dark soy sauce ɗin.
Eh. Ok, dole shi ake buƙata kenan idan.
Eh, saboda wannan kalar da ake so ya ɗan yi.
Masha Allah.
Gashi nan kamar yadda kuka gani marinade ɗinmu ya haɗu.
Masha Allah, yanzu sai me za mu yi?
Za mu ɗora mai a pan, za mu zuba mai kaɗan.
To bismillah, gashi mu matsa.
Za mu jira mu ɗan barshi ya yi zafi kenan.
Eh, zai ɗan yi zafi kaɗan.
Yanzu ya yi zafi yanda ya kamata?
Eh, man mu yayi zafi. Za mu ɗauko wannan kazar da muka yi marinating mu saka ta a ciki, mu fara sakawa.
Eh. Wato yanda kuma nake gani ita manya kenan ake son a yanka ta.
Eh.
Ba wai irin ka ce bari ka ɗan kamar into cubes haka ba.
Eh, gaskiya ba into cubes ba, da ɗan girma ake so a yayyanka ta.
Eh.
Haka za ka ta yi a hankali a hankali.
Kuma kin ga sai yanzu ma na gano dabarun ƙarin dabarar ɓanga amfani da shi ƙirjin kaza.
Eh.
Saboda kin ga zai zama yana da ba ƙashi kuma yana da saurin dahuwa, ba zai ɗaukan maka lokaci ba.
Eh, ba ƙashi kuma yana da saurin dahuwa, haka ne. Eh, haka ne.
Malama Fatima, na ga kaza ta tashi daga ɗanya yanda aka sa ta ta koma kamar gashi, kamar suya, ga ta nan dai masha Allah.
Eh, gashi yanzu za mu yi amfani da toothpick wajen ganin mu ga kazan mu cewa ta dahu, to gashi.
Eh. Ok. Za ka danna ne ka ji in ma ta yi laushi kin ga shi zai ratsa sosai ya shiga ciki.
Eh. Eh, za ka gani ba.
Masha Allah. Yanzu kwashe ta za mu yi kenan?
Eh, kwashe ta za a
To, gashi.
yi. Yawwa, gashi nan kamar yadda kuka gani.
Yanzu sai me za mu yi kuma?
Yanzu za mu kawo attarugun mu.
Da albasa a zuba? Man ya yi daidai ko za mu ƙara ko za mu rage?
Eh. Yanzu albasa za mu fara sawa a ciki.
Ok, to bismillah.
Za mu fara saka albasa.
Ba sai mun ƙara yawan man ba ko? Hakan ya ishe mu.
Eh, ba sai mun ƙara ba. Za mu saka ta da ɗan dama haka.
In ma ta yi kaɗan ina da wata. Duk sai mu ƙara.
Za mu kawo abarban mu wadda muka yanka, za mu sa a ciki.
Masha Allah, za a zuba.
Za mu jujjuya.
Ita abarbar kenan ita ma ɗan soya ta za a yi tare da albasa kenan.
Eh, ɗan soya ta za a yi tare da albasa. Sai mu kawo tafarnuwa da wannan ginger ɗin mu saka. Sai ka ci gaba da juyawa.
Masha Allah.
Sai mu kawo soy sauce mu zuba shi.
Shi ma dai bayan an saka shi a cikin na nama kuma za a sa shi a cikin sauce ɗin ita ma.
Marinade ɗin ba? Eh. Bai ɗan yi ba saboda ana so ta ɗan yi kala sosai haka.
Eh. Sai an ɗan ƙara kenan.
Yawwa, za ka yi ta juyawa ne.
Kin san ina ta so na ga yadda za a ƙarke.
Eh.
Ga dai an saka abarba, masu kallo sun san cewa abu ne mai zaƙi.
Eh.
Kuma dai ga su na ga ɗanɗano suna jira su ma.
Eh.
Nama kuma an sa mishi ɗanɗano shi ma.
Yawwa, za mu kawo kayan ɗanɗano mu sa.
Kuma shi yankan abarbar haka da aka yi shi ɗan manya-manya haka ake buƙatan shi.
Eh, haka ake buƙata, amma idan kina son wanda suka fi waƴannan ƙananu za ki iya sawa.
Eh.
Za mu saka ɗanɗano. Ba da yawa ba.
Eh. Tunda dama mun saka
Sai ɗan gishiri shi ma kaɗan. Sai spices. Za mu saka ga black pepper ne.
su ma. Eh.
Ga bay leaf nan kaɗan shi ma mun sa. Ga cumin shi ma mun sa kaɗan. Abin da ya sa ba za a saka da yawa ba saboda mun riga mun saka su a marinade ɗinmu.
Eh. So kin ga aka zo aka sa a nan zai zama cewa za su haɗe ne. Kuma aka sa da yawa zai zo ya ɓata gaskiya ɗanɗanon.
Eh. Eh, zai ɓata ɗanɗanon gaskiya.
Ita abarbar sai an kama irin dafa ta ne ta ƙara laushi?
No, ba laushi ake so ta yi ba.
Eh.
Ana so dai ta ɗan a ɗan sa ta a mai dai a ɗan soya ta, ba laushi.
Waɗannan kayan, eh, kuma kayan ƙanshin da aka sa su ɗan tsumu su kama jikinta kenan.
Su ɗan tsumu su kama jikinta. Eh. Za mu kawo corn flour.
A hakan ta za a saka ta ko kuma za a
A'a, za mu samu ruwa.
Eh, to bari na miki haka.
Yauwa. Ita corn flour za mu sa kaman 1 tablespoon ne. Gashi.
To ga ruwa.
Sai mu saka ruwa. Daidai yadda kike so ruwan miyarki ya kasance, daidai haka za ki sa ruwan.
Masha Allah.
Yauwa. Za mu jujjuya. Za ki juya wannan ruwan corn flour a ciki.
Kuma dama kin ga ita cornflower dama tana ɗan sa abu ne yayi kauri.
Kauri ba? Eh, haka ne. Za mu saka.
Kin san ni ina ta jira ne in ga an ce in dawo da kazan nan ta koma cikin miyan nan.
Yanzu za mu kawo murfi, za mu ɗan rufe wannan ɗin.
Za a ɗan bar shi ne ya ɗan dahu kaɗan kenan?
Eh, za a ɗan bar shi ya ɗan dahu kaɗan.
Kuma dahuwar kin ga kenan shi zai tantance yanayin da kake son kaurin.
Eh, yanayin yadda kake son.
Tunda ni a haka ma Fatima kafin a kai ga kashe ga rufe tukunyar har na ga cewa gaskiya cornflower ta fara kauri.
Eh. Eh, ya ɗan yi kauri. Za mu buɗe.
To bismillah.
Yauwa. Za mu buɗe mu gani. Gashi nan kamar yadda kuka gani ya fara kauri.
Eh,
Za mu ɗauko kazan nan tamu. Za mu saka ta a ciki.
za a maida ta ciki.
Yauwa, za mu maida ta ciki. Sai mu kawo attarugu. Sai mu zuba. Yanayin yadda kake son yajin ta ya kasance. Yauwa, ba wai da yawa ba. Sai mu juya. Attarugun nan ya ɗan haɗu da
Kayan miyar.
Eh.
Dan ko a haka ma ai zan iya cewa dai miya ta kusa gama dai haɗuwa. Dai dai ga sauran kayayyaki da ba mu saka ba.
Eh. Za mu ɗan rufe ne shi ma mu ba shi mintuna saboda naman ya haɗu da wannan abarbar da muka saka. Yauwa.
Fatima, ya muke ciki?
Gashi nan bari mu buɗe za mu ga miyar tamu ga ta nan. Ga ta nan kamar yadda kuka gani. Sun haɗu da abarbar da wannan naman. Gashi nan ba a bambancewa ma ba a ganewa.
Gaskiya kuma ni kaurin da ta ƙara ya yi kyau sosai.
Yauwa, za mu kawo zuma kaɗan. Za mu sa.
Fatima, bayan abarbar da muka saka kuma har da ƙarin zuma?
Eh.
To zaƙin ba zai mana yawa ba?
‘Yar kaɗan za a saka.
Ok, baki cokali?
Eh. Za mu saka ‘yar kaɗan ne. Kawai ana son ƙanshinta ne a ciki.
A ciki, eh.
Eh. Za mu kawo brown sugar shi ma za mu saka kaɗan.
Shi ma?
Gashi kamar yadda kuka gani.
Masha Allah.
Yauwa. Sai mu kawo koren tattasan mu. Yauwa. Za mu sa jan tattasai da kore.
Kuma in kana da kamar yellow ɗin nan ma shi ma an kaɗa da shi kalolin na ga alamu za su yi kyau sosai.
Eh, za su yi sosai.
Masha Allah.
Za ka iya sa duka ukun.
Eh. Kuma in ɗaya ma ka samu musamman kin ga kore shi aka fi yawan samu koyaushe, za ka iya amfani da su kawai.
In ɗaya ma ka samu, eh. Samu, eh, da ja. Eh, za ka iya amfani da shi. Yauwa, za mu ɗan rufe ta.
Eh.
Saboda shi ma wannan tattasan da muka sa zafin ya ɗan taɓa shi.
Eh. Ana so ne ya dafe ko kuma a'a kawai dai ya ɗan rusuna haka ya ɗan yi laushi?
A'a, ana so ya ɗan rusuna ne ya laushi ba ya dahu ba.
Eh.
'Yan mintuna kaɗan za a ba shi.
Eh.
Parsley shine abin da za mu sa na ƙarshe kenan.
Eh, parsley shine abin da za mu sa na ƙarshe.
To, bari mu jira. Dai dai ina ta so gaskiya in je teburin ɗanɗane. Amma dai ai na san wannan bai fi yi minti ɗaya biyu ba ya abin nan.
Eh. Yauwa, to yanzu za mu buɗe. Za mu saka wannan parsley ɗin namu. Gashi nan.
In ba ka da kamar fresh parsley ɗin nan, za ka iya amfani da busasshen shi?
Eh. Gaskiya an fi son dai fresh ɗin nan.
Fresh ɗin.
Eh.
Eh.
Saboda ko a ido za ki ga ya fi kyau.
Eh. Yanzu da haka za mu iya cewa mun gama Hawaiian chicken soup ɗin mu kenan.
Soup.
Sai dai a haɗa teburin ɗanɗane.
Eh. Eh, haka ne.
To masha Allah. To masu kallon mu, da haka zan ce sai mu haɗu da ku a teburin ɗanɗane don ku ga yadda girke-girken namu na yau suka kasance. Masu kallon mu, barkanmu da haɗuwa da ku a teburin ɗanɗane na cikin shirin Akushi da Rufi kuma na tashar Arewa 24, inda a yau muka kasance da Malama Fatima Rabiu Idris, wato Pretty's Kitchen, kuma ta gabatar mana da lemon rice da kuma Hawaiian chicken soup. Masu kallon mu, ba tare da ɓata lokaci ba, saboda ina ta so gaskiya a gama a ɗanɗana ɗin a tafi nima in je bayan fagen ɗanɗanawa. Yanzu zan kirawo mai ɗanɗanon mu Friday ya ƙara so ya zo ya ɗanɗana mana wannan girkin. Friday, bismillah, sai ka matso. Fatima, ke ma matso yanda zai samu ya abin nan.
Ta bai kira sunan duka ba. Friday sarkin ɗanɗano.
Ok.
Yawa.
Masu kallo sun gano ka ai. Yanzu dai ga shinkafa ga kuma miyar ta haɗi.
To wannan shinkafan kalan lemo?
Kalan lemo kuma an ɗan sa mata lemon tsami.
Ok. Me amfanin lemun tsami ke bari?
Ai daga sunan lemon rice ɗin, ka ɗanɗana a bakinka kaji zai gaya maka.
To gaskiya ban taɓa ci ba, amma bari in ji dai.
To bismillah. Fatima, kafin Friday ya gama ɗanɗanawa, ita wannan soup ɗin ni ai ko ba da shinkafa ba ya kamata a ce da su taliya ko?
Eh, za a iya ci da su taliya sosai.
Bread ma zai tafi ai.
Sosai ma.
Masha Allah. Kin ga kenan zaka iya yin ta da wani abin daban ko ka yi ta ka ci ita kaɗai, ita ma shinkafar haka ko?
Eh. Eh, kowanne za a iya yin shi daban a ci.
Masha Allah. Friday, ba manta ne da kai ba, ina ƙirga loma ta biyu kai saboda kar kai a'a, kar kai tunanin ko muna can muna hira ne, kai loma ɗaya, biyu, uku.
Ok, so ya kamata ne ko? Oh, a sha na gani na?
Okay? Ana ganin ka.
Mm-mm.
Yanzu ka san me nake so ka yi? Ka haɗa shinkafar da ɗan miyar ka ɗanɗana, amma dai ka ɗanɗana miyar ita kaɗai.
Kai.
Sai ka gaya mana ya.
Mm-mm. Ba ki gane ba.
Aha.
Shinkafan ma kawai za ka yi ci ba miya. Miyan ma za ka iya sha ba shinkafa.
Masha Allah. Ba shinkafa.
Za ka iya kuma haɗawa duka.
Duka. Duka kowanne.
Gaskiya.
Maki nawa za ka iya ba mu?
A 10 mana haba. Me za ki rage a cikin 10 kuma?
A'a.
10 kawai.
Friday.
A ba ta 10.
Ba kai san kai ba?
A ni ba ma san sunanta ba ma, amma na Fati.
Amma ba damuwa ai takwara ce. Sunanta Fatima Rabiu ita ma. Ni Fatima Rabiu Gwadabe, ita Fatima Rabiu Idris.
To. Ta lalle yau ke Fatima, to Fatima zan aura.
Friday, je ka mun sallame ka. A nan dai babu space. Fatima, a ina tunanin Friday ya shi ya kora mu ko kuma ka kora shi. Amma ba laifinsa ba ne ba, aikin san ba wai yaban kai ba, gaskiya masu kallon mu masu suna Fatima fa akwai iya girki. Kin yadda?
Haka ne sosai.
Yauwa, saboda kar ki ce ba haka ba ki zo ki sa na ji kunya. Malama Fatima, ki sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu kallon mu, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A madadin ita babbar bakwar tamu ta wannan lokaci, Malama Fatima Rabiu Idris wato Pretty's Kitchen, da kuma inda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Fatima Rabiu Gwadabe nake cewa mu kasance tare da ku an shirin dangane abin da za mu kawo muku. Mu huta lafiya, ma'assalam.